الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu wannan rana. Yau muna Asabar 23 ga watan Shawwal a hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1447, wacce ta daidai da 11 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2026. Muna da cikin wannan littafi na Risala na fiqhun Malikiya, kuma muna cikin azamul ibadati bayan la ilaha illallah, sallah dai, sallah, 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 sallah. Muna jin wato inda Qurtubi yake cewa ita sallah lamarinta babba ne, an ce tana da mas'ala daban-daban daban-daban 12,000. Sai ka girgiza kai, wai 12,000? To yanzu mu nawa muka sani? Alaga ta mala, a cikin 12,000 dai aka raba 20. Alaga ta mala, ko ɗaya aka sani a ciki, an yi ƙoƙari. Eh, ko mas'ala 400 aka samu, ko mas'ala 500 in ta samu, ko a rage ma a ce mas'alar sallah yanzu a ci tsaye mutum a ce ya kawo mas'ala 300, ina zai sa kansa? Kaje kaga kuma ya ce mawjudatan fi kutubihim mufassala. Ba fa da ka na faɗa abin nan ba, iji mai manzuma ta Qurtubi, ya ce tana nan a cikin littattafan malamai masana, masalolin sallar nan sun kai 12,000. To alaga ta malam, ko 100 yanzu aka ce a kawo, sai an kai ruwa rana. Ai ruwan ma watakila bayan ranar sai an tafasa shi, sai an nemi wuta. To ashe kenan kaga muna da sauran aiki da yawa yanzu a cikin wannan masalolin kurin ma da muke ji. Za ga ashe ma kawai mutane waɗanda suke da'awar su wuce gaban mutane su yi musu sallah da limanci, a je a alfarma a naɗa mutum ko kaza, ko an san wane ko ɗan wane ko kaza kaza. Ashe akwai masaloli jingim da ya kamata mutum ya fara sani tukuna kafin ya ɗora masa wannan nauyin. Sai dai fa Allah ya mana abuwa kurum. Yanzu za mu tashi akan wata mas'ala. Ko da kai ana kaza musabi, kaza musabi, haka aka so din, ko a kaza makaruhi, to haka aka so ka guje shi. Saboda haka masu duba wannan littafi na Risala ne suka irin tamu ta sharhin Asamar Dani za su iya duba shafi na 189. Malam ya ce mai a masalar sallah, mu shiga wata masala sabuwa.
ورخص في الجمع بين المغرب والعشاء.
Tsakanin magariba da isha idan ana ruwan sama za a ga ana haɗa sallar. To nan ma wanda zai haɗa sallar da waɗanda suka ba haɗa sun san masalas, ko kawai haka muka gada muka gana kawai da an ga diri wuca wuca ko haɗe ta. Don aka haɗe bata haɗu ba, ka haɗe wa kanka kashi ai ba da. To wannan masalar malam zai tattauna shi ta asalin dai masalar ma a haɗa sallar sauƙaƙa a kai. Tunda sauƙaƙa aka yi, da za a zauna ma ba a haɗe ɗin ba, ba laifi aka yi ba. Eh, hasali kar a zo aina ta hayaniya akan abin da asalinsa sauƙi kurin aka ce sauƙaƙa aka yi. A zo a ce ai da bai haza ya haɗa ya kai ya aka yi wa ka haɗa ba, ai an haɗa haɗin.
Ko ana cewa can masallacin ba sa haɗe sallah.
can Masallacin ba, to ina ruwanka da can masallaci? Ga masallaci karatu. Ai ita makaranta ta fi masallaci muhimmanci, domin a makaranta ake sanin kiman masallaci. Yawwa, asalin abin rukusa ce, gara ɓasa ce aka kawo kur. Shi sa can zai gaya ma wannan rukusa ɗin a cikin haɗa magariba da isha a daren ainihin ruwan sama. Hakanan akan iya haɗawa a cikin Tsantsar taɓo da duhu, an yi ruwan an ɗauke, an zo masallaci da kyar, can laka, can santsi, can caɓali, kuma ga duhu a gari, kuma duhun duhu ne wanda ba wai lokacin da farin wata yake haske ba ko a ce ga jima'i, a'a, duhu da taɓo, ba ruwa. Yanzu ruwan an ɗauke, amma ga gari ya taɓalɓale, an yi ambaliya misali. Don an zo in an koma dawowar tana da wahala. Wannan fa dawowar ake fa magana. An yi magariba a lokacinta, ana tunanin in an saki mutane sun tafi, dawowar za su ɗan yi lalace, ni dai na yi a gida. To shine ba aka ce a shine hikimar kar a sake su ba su dawo ba. Yanzu mu da muke karatun wazifa bayan sallar magariba, in masallaci namu ne na duka gaba ɗaya, kowa yana ciki kuma kowa da shi za a yi wazifa, to magana haɗa ba ta so ba, tun da za a yi wazifa Daman zama za a yi.
Dama zama za mu. Gaskiya ne wannan.
Kaga wannan ƙofa ce da ya kamata a ce faqihi ya gano wannan. Akwai wanda ga sunan a shari'a da yawa sai ka zai ba za gano, au, ashe ma kaza halal ne. Shine Bahaushe yake cewa ƙaramin sani kukumi, wato ƙaramin sani kukumi. Abinda ake kira ƙaramin sani kukumi, wani guri ka sani ta hanya ɗaya tal, sai an zagaye. Yanzu kamar mutum ne ce daga nan Tudun Wada zai je kasuwar Sabon Gari, amma hanyar da ya sani shi wato wajen 'Yan Kaba zai yi.
Sani. Yanzu in kaba.
Idan ya bi ta 'Yan Kaba sai ya tafi 'Yan Lemo, in ya tafi 'Yan Lemo ya je flying over, sai ya dawo, sai ya shigo ta cikin gari, sai ya dawo Sabon Gari. Kaga hanya ɗaya isa ne. Kaga wani ai ya shiga ƙuƙumi, wato kamar an masa mari an dabaibaye shi ne. Da ya san ɗaya hanyar, ai daga nan Tudun Wada yamma kawai zaka kalla, shikenan zaka je sabon, yanzu nan zaka je Kiss Gadi.
Ƙwarai kuwa.
Eh, shikenan sai ka je Sabon Gari. To shi sai Bahaushe ya ce ƙaramin sani hukumi. Duk lokacin da aka ce hanya ɗaya ka sani, wani ya san hanya biyu, to ya fita daga hukumi. Wa idan wani ya san hanya uku, shi kuma ya fi shi sauƙin fita daga cikin hukumi. Haka wanda shi za Maulana Shehu Ibrahim a nan da aka ya zaga duniya yana da'awa, ya mu'amala da shugabannin ƙasashe, Turawa da Amerikawa da wane ne da duka Larabawa da waye. Sai ake tambayar sa, gashi kana ta zaga duniya, ka hau jirgi ka je ina, babanka yana gida a zaune kuma malami ne. Yace na yadda malami ne, kayyada abil wara'u, taka tsantsan yau babana da bai wa talaqanil ilmu, ni kuma fahimta da na samu a wannan zamanin sai ya sake ni, sai ya sake ni. To saboda haka ashe ana haɗawa saboda tsantsar taɓo da duhu. Yace abin da aka ambata ɗin nan a cikin kasancewa ana yin jam'i a daren ainihin ruwan sama sauƙi ne, shine wanda abin da malam mai Mukhtasar, wato Malam Khalilu, ya tafi a kai, ko da yake bai bayyana hukuncin hakan ba ma. Shin halattawa aka yi koko dai halal ne? Shi abin da ake so a gano, yin jam'in halal ne? Idan an ce ibaha, halacci, to abin da aka kira shi fa a bisa ibahatu, amru ibahatin, in al'amari ne aka ce na ibaha, kamar inda Allah yake ja wai za halaltum fasadu, idan kun gama aikin haji ku yi farauta. To idan tun kaga fi'ili amri ne na Ubangiji, to fi'ilin wani iri ne? Na ibaha ne, ma'ana ya halatta a yi farauta. Ashe ana gaya ma farkon musulunci ta cikin daji ake fitowa da mafarauta da wane ne, kuma mafarauci ya biyo ya yi harama da aikin haji, ga barewa ta zo ta bi ta gabansa, ga gada ta aka ce haramu ne tunda ya harama da aikin haji. Kaga shi ga gara basa yana gani, ga jakin dawa, ga mazo, ga barewa, ga gada, ga waye, amma eh haramun ne ya kama. To sai aka ce amma yanzu in kun yi aikin haji kun gama, wai za halaltu, in kun gama aikin haji kun warware harami, fasadu, kwa iya yin farauta, ya halatta kwa iya yin, ba umarni ne na wajibi ba. To yanzu wanda ya hau jirgi daga Najeriya ya tafi aikin haji, ya biya kuɗi muluniya ne waye, sai aka ce in ya gama aikin haji ya fita ya farauta, ya iya?
Gaskiya. Aiki.
Ita ina ma zai kaga umarni na Qur'ani amma na ibaha ne. To shi sa wannan sallar da muke kai ta jam'ul madari, sai ce shi al'amarin na ibaha ne zahirin maganar su, ko kuma khilafil aula, cewar lallai a tsaya a isha lokacin ta ya shiga shine yafi. Ya halatta ne a koda da ruwan saman, koda da taban da duhun, shin a haɗe ishar da magariba ko kuma a bari sai A samu khilafil aula shine wato domin abin da yafi iqa'us salati fi waqtiha, sai in lokacin ta shiga. Wa huwa ma masha alai Ibnu Abdul Barri. Shi Ibn Abdul Barri ya ce ba wani haɗin sallah da ake, kowa ya bari sai isha ta yi. Komai ruwan saman da ake, komai duhun da ake, in ka tafi ɗin kakka dawo a dake ka yi, ai akwai Allah. Ko ka tsaya lokaci ya ko ka je ka dawo. Amma dai kaga wancan tunda an samu saɓani ta ɗau sauƙin ko shine abin da ya kawo ya ce mura'atan yana mai kiyawa ne liman ya kulu, ga wanda suke bada fatawa, la jam'a lailatul madari, ba wani jam'i da ake a daren ruwan sama, aula aula, ko kuma abin da ya faɗin hujjar su cewa haɗa jam'in nan, su kuma sun kawo shi a cikin Sunan na Imam Tirmizi, cikin faɗin Abi Salama, ya ce yana daga sunnar manzon Allah da muka sani, idza kana yawmu matarin, idan ruwan sama rana ce ta ruwan sama tsakanin magariba da isha, aljam'u bainal magharibi wal isha'i. Mu mun gani annabi yayi, to kaga shikenan an dake waccan magana kenan. Na'am. Wa hadha alqawlu, wannan magana, huwa al-mu'tamad, ita ce abin dogaro, illa annahu, sai dai ai mutamilun lissunniya, an ɗauke shi ne akan lamarin sunna ce ayi wanda dabi ko kuma musahabi ne ko dan musahabici ne. Walakin jazamal Ajhuri, al-Ajhuri malami ne, ya tafi akan magana cewa wannan jami'i da ake bin nadabi ai sunna ce ta musabanci. Ai yana cewa faɗin nan na Abi Salama daga sunna, muradinsa hanya wadda take ta sauƙi, hanya da ake sauƙaƙewa a shari'a, kuma halacci kenan, ya halatta. Wato wani abu ne da an hana, to yanzu an halatta ma qiyamis sababil mani. Amma fa duk da haka ba wai kawai dan an ga gari yana walwal a lokacin da ba a saba da ruwa ba, ruwa bai zo ba. Yanzu dan haddari ya gangamo a nan arewacin Najeriya, musamman mu da muke nan Kano, dab da magariba a cikin wannan wata na Afrilu, watan Afrilu muke ciki a nan Kano. Ban ce ma wasu jihohi na yammaci ba ko kudanci, in ne ma magana da falakiya ne na Kano. A Kano muke wannan karatun saboda karatu ya zama duniya yanzu. Yanzu a nan Kano ko an ga hadari a cikin watan Afrilu ko watan da ya wuce, watan March, an ga hadari dab da magariba, to ganin hadari kawai da walƙiya ba zai sa haɗa hadari a haɗa sallah ba, saboda ba watannin ruwa ba ne. Watannin ruwa mu a nan arewacin Najeriya da can 15 ga watan Mayu, watan Mayu, daga 15 ga watan 5 to komai zai iya afkuwa, damuna za ta faɗa. Amma yanzu saboda canjin yanayi, me ya canjin yanayi? Mutane bai san juyawar yanayi ba, zafi ya yawa a lokacin da zafin bai kai haka ba, yana daga cikin alamar canjin yanayi. Ko kuma ana cikin watan da yake na zafi ne, kamar watan Afrilu da muke ciki a yanzu, yau 11 ga watan Afrilu, kawai sai ka ji wani lokaci sanyi sanyi ake, zafi zafi ake. To wannan canjin yanayi ne, wannan canjin yanayi ne. Kana arewacin Najeriya irin wannan watan, yau a tashi da sanyi, gobe a tashi da zafi zafi, in an to mutane kamuwa suke da rashin lafiya barkatai saboda canjin yanayi aka samu. Ko kuma zafin in ya zo ka ji zafin ya wuce tunani, yana daga cikin canjin yanayi. To irin wannan dan kaga hadiri dab da magariba, komai walƙiyar da yake, limami ba zai ce ai ruwa ne. Amma idan irin wannan watan ne, idan irin wannan hadirin ne ya gangamo yake fal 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 kamar zai zubo da ruwa a cikin watan August ko a cikin watan September, to wannan alamu ne waƙi zai afku, ruwa ne, saboda muƙarana ta haɗa na yanayin lokaci. Kaga duk limamai sai sun san wannan, tunda jagorancin al'umma aka ba su. Ai ba kawai ɗaukan abu za a ba kawai dan ana tsoron ka ba, me ka cancanci a kai na yanayin. Akwai fa inda lokacin sallan ma mu mun sani, sai dai godiya ga Allah, sallar ishar da ake yin ta kwata-kwata a baya magariba ce mai raka huɗu, da lokacin da bai shiga ba, saboda rashin sanin yanayin tafiyar rana da yanayin falaki. Kuma wajibi ne da ladani da limami da ma duk wani musulmi ya san wannan, domin abin da aka ajiye shi bayan la ilaha illallah sallan nan. Bature da ya zo iyake Ya yaƙi gaskiyar addini, ya kakkashe jagorori, ya bar mu da sallan mu, ya bar mu da azumin mu. Zakka sai mutum ya ga dama, babu wanda zaka je kamar da shi da ƙarfin tuwo sai ya kai ƙara kotu. In a ce kai shari'a, kotun shari'a ce, shi ya kai kuma shari'a ta bature sai da ce, to ya za a ce masa kuɗin sa? Ya za a kai wannan? Ai ƙwace ne, dan ita ba shari'a musulunci ba. Ko kuma mutum a kama shi ya yi zina, a ce za a yi masa bulala 100 ko kuma za a jefe shi, ce me yasa? Soyayya fa suka yi, soyayya suka yi kawai, dan ya ganta yana son ta, tana son sa. To kaga shi ba shari'a musulunci. Me aka bar mana a yanzu bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi? Sallan nan ita ce matakin farko. Zakka, kowa ma ya mallaki abun zakka in ma za a karɓa, kowa ya mallaki nisabi. Ta yi magana da aikin haji wajen miliyan 10 ba kaɗan. To ashe sallar ita ce mafi aula a duba. Kai jagora da kai mai kiran sallah da kai duk wani musulmi, waɗannan abubuwan da muke yi, shin muna da masaniya kai? Ya hadari ya ce wala illa lahu an yaf'ala filan. To wani aiki kuma za ka yi ba la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sai sallar? Kuma ita kanta sallar sai ka faɗi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. A sallar akwai kalmar shahada a cikinta. Saboda haka shine abin da yake bayani a kai. Duk da wasu abubuwan suna zuwa, sai mu kawo sauƙin su saboda cewa a mustahabbanci ake magana. Yanzu wannan bayani filla filla, ya halatta haɗa dan ruwa ko dan taɓo da duhu, ko kuma ba za a haɗa ba gaba ɗaya ma? In ba haɗa ɗin ba, ba ka huta ba, ka fita daga saɓani. Amma za ka ɗauki rukusa idan an zo a addini. Wannan abin muna yin bayani saboda kamar an gaji abin ne kawai, wasu malamai sun gama sassabe aikin kawai, da an ɗora liman sai ga cewa ta an saba dama kaza, liman wancan da ya mutu dama shi ma wancan da ya mutu haka, da wancan ma da ya mutu haka yake, kawai a tafi haka. Ni yanzu ba sai na je na nemo ba, tunda kowa ya saba. Kai ma sai ka nemo. In Allah ya kai ka inda ba musulman ba fa, kai ne jagoran, ya za ka yi? Mu nan arewacin Najeriya, musamman Kano, alhamdulillah, sai ga duk addinin mun same shi a sauƙi, saboda wasu sun riga sun yi aikin, sun ma shi practically. Malam, kana duba shari'in ko? Yana cewa wajen sauƙaƙewa ne, amma tare da dalilan da suke wato ƙiyamin asababi almani, da dalilan da suke kawo wa cewar za a haɗa ɗin ko ba za a haɗa ba. Ai laula wujuda tilka mashaqqa, idan an auna a ce a haɗa sallah kuma, amma wacan wahala da aka kalla, taɓo, duhu, ruwa, idan ba a samu wannan wahalar ba, ko da akwai ruwan kuma amma ba wahala, ashe masallacin ma gaba ɗaya waɗanda suke sallar a ciki duk a cikin wani babban gida suke, wani gida ne babba, kuma ba yanda za a yi ruwan ma ya taɓa sun za su zo masallacin. To wannan da ruwa da duhu me wahalar su? Da ruwan da duhun da taɓan me wahalar su? In za ala sabil misali, irin gidan Khalifa ya Rabi wancan na Goron Dutse, in a ce akwai family a ciki, suna da wani babban hall, sun kai family da suna da yawa, za su kuma suna guri guda, ko ba wazifa za a yi ba, ko ba karatu za a yi ba, dai ba za a jike ba, kuma ba ruwansu da maganar duhu ko wannan misali muka kawo kawai. To in dai babu hangen wannan wahala, to haɗa ba sai an yi ba. An gane yayi. Eh, yake cewa yumkinu fi'luha fi waqtiha, in ba mushaqqar da in an jira isha din za ta iya yiwuwa a yi ta lokaci, to ba sai an haɗa din ba. Eh, yana cewa wa ma zakarahu musannifu, abin da mai littafin ya ambata a asalin matani, fi sababil jam'i, fa minhu ma huwa alal mashhuri, akwai abin da yake shine mashahuri na asali, wa huwa al-matsaru, shine ainihin ruwan sama. Fal matsaru sababul lil jam'i, ruwan saman nan gaskiya dalili ne wanda aka hada bainal magharibi wal isha'i, tsakanin magariba da isha, a bisa kauli wanda yake mashahuri, amma da sharaɗin an ya kuna wabilan, ruwan fa ya zama kamar da kada ka ji yab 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 a hada daga ɗan yab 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 an wai ga ai sai a haɗe. Ka san fa abin da yadda ka san ɗebi da kanka, sai ga wanda ko ahadari ba dan raini ba, kai ba ahadari ba, ƙawa'idi ba zai iya biya ma Shafi ɗaya ba. Balle tana ka zo masa ahadari, balle tana ka tafi shi ma ko ka ce biya ma askari ko musu ba misali, kawai sai duba sama, sai dubo iwaiga iwaiga iwaiga, sai koma masallaci kawai haɗe.
Kwarai kuwa.
Haɗe. Wannan raina hankali, wannan raina hankali, ya ina. Kawai shi yanzu ra'ayi aiki yake da iya ra'ayinsa.
Ya ra'ayinsa.
Ran da kuma a ga dama ka duba ka duba, ai ba sai an haɗe ba. Wataƙila masalar abin da ya kalla ran da aka haɗe shekaran jiya, yanzu ma gashi, amma sai ce kuma yau kar a haɗe. Malam, in za ka sha alheri ka sha na dubu. Yawa, in za ka sha zuma, ba waje da ya san ba waskewa ne ko? Malam, in za ka sha zuma ka sha na dubu. In za ka sha zuma ka sha na dubu. Ina fata masu a samar da ni suna ɗan duba ko? Eh, an yi kona wabilan, ai wabil ya ke kira wabilu da larabci, nasin Qur'ani ya ce ai kasiran. Eh, wa lam yajidha wabilun fa tallun. Kaji balarabe da wato sunan yayyafi tallu, wato ya kalli dal ko dil, eh, ruwan sama yawa. Wa huwa allazi yahmilu al-awsat an-nasi, shine wane ne wabil? Shine wanda zai sa mutane matsakaita gwaraza, su ba dattijai can tukub tukub ba za su iya fitowa ba, ba kuma samari majiya ƙarfi ba, to zai sanya irin waɗannan ta gaɗiyatin ra'asi su ɗan sa laima. Duk ruwan da aka kula zai iya ɗaukan mutane, kaga ma'auni ne, duk ruwan da aka lura zai iya ɗaukan mutane su riƙe laima ko su riƙe gurumfa. An san gurumfa ai, malafa ta kaba, malafar kaba ce za su sawo ta, in dai ruwan ya kai level ɗin wannan, to a iya haɗawa don shi. Eh, shine abin da wannan mas'ala fa ita za mu ta tattaunawa, saboda mas'ala ce mai muhimmanci. Eh, ya ce wanda zai sa mutane su lulluɓe kansu. Wa sawa'un, idan lokacin ruwa yau ruwa gobe ruwa ne, kana waqi'an, ruwan yanzu ake an mutawaqi'a, ko kuma an ga dalilan yin ruwan, shine mutawaqi'a, an ga dalilan yin ruwa sun haɗu, wata ne ƙarshen July, cikin August, cikin September, watan nan guda, watannin nan guda uku a arewa, to aka ga ruwan ya zama mutawaqi'i, duk sharɗai sun haɗu, to lallai sharɗan nan ana ganin kamar definitely ne za a yi, to haɗe. Ayi, an gane ai. Wa yumkinu ilmu zalika bil qarina. Ta yaya za mu yi sallah saboda ganin hadari? Yace a yin haka zai yi da qarina. Me qarina? Lokacin marka marka ne ai qarina ce. Jiya ma an kwana ana yi, misali an wuna ana yi, eh, kawai ba Allah ya ɗauke dab da magariba gabas sai dindin da wani karina ce, ku haɗe sallah ku tafi gida.
Zai iya dawo.
Eh, ba zai iya dawowa. Shine abin da malam yake faɗa. Misal matsari, to tunda haka ne kuma a nan bari mu faɗaɗa ilimin ji malam. Garuruwan da suke kudancin duniya inda ake musu kankara, ake dusar kankara, a ya haɗe a kana maki a ruwa ma aka haɗe, ballantana kankara, dusar kankara ko kuma tsantsar sanyi na jaura, tsantsar sanyin jaura. Wa minhum ma huwa muttafaqun ala annahu sababul jami'a, cikin su akwai abin da yake an yi ittifaqi dalili ne na haɗewa. Wa huwa dinu wa zulma, yayi maganar taɓo da duhu anan, yace wal muradu bi tini, abin da ake nufi da taɓo a tinu alwahalu. Mun yi wannan luga a cikin Ashmawi, alwahalul kasiru, taɓo mai yawa. Har nake cewa yanzu in wanda bai san larabci ba ya zo gurin nan zai iya ci da buguzan, ya ce ya halatta a haɗa jam'i idan an samu alwahalul kasiru, wahala mai yawa. Gogwa to wahalu taɓo kenan da hawan nema. Wa bizulmati, zulmatul layli min gairi kamarin, amma in iya duhu ne, a ce wata ne bai fito ba, eh.
Min gairi kamarin, ba da farin wata ba, duhu yayi yawa, to a iya sallah a haɗa in duhun ne a cikin damuna fa, bayan an yi ruwa, ba wai duhu kawai ba. Falau ga sahabul kamar, amma idan lokacin farin wata ne, daga 1 ga wata har zuwa wajen 15 ga wata, hasken farin wata kawai hadiri ne ya rufe shi, falaisa bi zulma, wannan ba duhu ba ne, fala yujma'u lidhalika, nan ba za a yada jam'i ba. Wa zahiru kalamul musannifi, bayyananniyar maganar shi wannan mai littafi, annahu la yujma'u, ba a hada sallah luzzulmati, dan duhu kawai, wahada ita kadai, shi kadai, shi duhu din, wala litinu, ko dan tabo, wahadahu shi kadai. Wa huwa kazalika, haka yake. Amma zulmatu, amma in duhu yayi tsanani, fattafaqa ahlul mazhabi, ba ahlul mazhaba sun hada ala annahu la yajma'u laha wahdaha, iya duhu ba za a yi ba. Wa amma dinu, amma in tabo ne yawa fa, faqad sarraha al-Qarafi, Imam al-Qarafi ya bayyana a mashahurin faɗin sa ɗin nan bi adam al-jam'i, shi ma ya ce guda ɗayan dai ba za a yi ba. Kaga kowanne suna nuna hujja, dan duhu shi kadai ba za a yi jam'i ba, dan tabo shi kadai ba za a yi jam'i ba. To alga ta malam sai ya ce mai mu dan koma mata nan.
وكذلك في دين وظلمة.
Shine ai mun yi sharhin nan. Haka nan a iya hada sallar dangane da inin taɓo, zulmatin, da duhu gaba ɗaya in sun haɗu.
يؤذن للمغرب أول الوقت.
To anan sai malam ya ce ga yanda kuma aikin yake. Farko dai yu'adhinu na mafa'uni mabani ne lima alumi, ladani zai yi kiran sallah lil magaribi, dan sallar magariba, awwalal waqti, tun a farkon lokacin shigowar mukutarin magariba din, farkon shigowar magariba din. Na'am.
خارج المسجد.
Kiran sallah wanda aka saba da shi yanzu, ba yanzu mu ma tun da littafin ya cimma zamani, mu kuma sai mu fassara shi da ma'anar zamani. Nan ca ya kharijal masjidi, zai yi kiran sallah yanda aka saba, yana wajen masallaci, yana kan hasumiya ya hau sama. Mu kuma sai mu ce zai kiran sallah da lasifika, shikenan, ba wai ya fito waje ba. Wannan karatun na yau ne, na zamani ne, tunda fiqihu ne. Zai kiran sallah da lasifika, tunda ai daman ba a wajen masallaci ke ba, ko da ba ruwan, to zai yi kiran sallah da lasifika da aka saba.
ثم يؤخر قليلا.
Sannan zai jirkinta ta da iƙama kaɗan.
في
Ina fata fahimta. Shi kiran sallar magariba tana yi, za a kira sallah da speaker, amma ba za a yi sallar ba sai a ɗan jira kaɗan. Wannan jiran sun yi bayanai da yawa a kai, saboda ai jinkiri, saboda ai za a haɗa sallar ne. Kuma mun karanta tan a Ashmawi, limami sai ya ƙudire jam'i za a yi, mamu sai sun ƙudire jam'i za a yi. Niyyan nan da ake a ƙawalai a kanta, shin faɗa mutane za a yi za a haɗa sallah, kowa ya sani ya ƙudire a zuciyarsa, ko kuma mutum ya zo ma sallar sai ya yi nawaitu an ajma'a salatul magharibi wal isha'i limadarin. Wannan talaffuzi ba shine shari'a take kallo ba. In dai an gaya mutane haɗe sallah za a yi, niyyarsu ta zuci ta ishe su. Niyyarsu ta zuci, anniyatu mahalluha alqalbu. To saboda haka za a jingira, za a jinkiri kaɗan. Saboda me? Ba dai dan mutane ake so a yi wa sauƙi ba. Ai mutane ake so a yi wa sauƙi, su ne illa ko su ne dalili. To kai kira sallah kuma gub ka ja magariba daga Fatiha kai sun nazar kai ruku'u, a raka'a ta biyu kawai ka ce wal fajar, ba dai raini ba, kai maza kai burin burin kai assalamu alaikum. To ina haɗewar? Sai ka jira mutane, tunda daman dan mutane aka ce a yi. In kai kaɗai ne ai ba za ka yi ba, inda baka da dalili. Na'am.
في قول مالك.
A faɗin Imamu Maliku.
ثم يقيم في داخل المسجد.
Sannan shi ladan ko mai ta da iƙama sai ya ta da iƙama a cikin tsakiyar masallaci.
ويصليها.
Ya sallaci magaribar.
نعم، ثم يؤذن للعشاء.
Sannan ladan ya sake tashi ya kirawo sallar isha, lokacin ta ba bai zo ba, yanzu alfarma ce saboda dalili.
في داخل المسجد.
A cikin masallaci. A nan ma karatun zamani yake da buƙata. Ba ta aka yi kiran sallah a cikin masallaci ba, daman waccan ma a cikin masallacin ya yi sifika kurin ya riƙe. Yanzu ma'anar fi dakil masjidi ya kashe sifika, kashe sifika kurin ake nufi. Na ga da yawa, to da Allah ya gafarta mana. Allahu akbar. Wato abin da wasu ke sai ga sun baro gurin sifika sai su dawo tsakiyar cikin masallaci, nan duk ba fiƙihu ba ne. Can ɗazun da aka ce ya yi a wajen masallaci, wajen ya fita, ta nake a cikin masallacin yayi. To yanzu da za a yi na biyu, tun da ɗazu fahimtar fiƙihun kashe lasifika ne, yanzu ma ka tsaya a inda kai waccan ka kashe sifika. Yanzu gurin sifika shine dakilin masjidi au kharijul masjidi, gurin inda microphone yake nan ne dakiluhu wa kharijuhu. Kun gane fiƙihun nan? Yau ba sai an dawo da ɗauka an zo tsakiyar masallaci, kaga nan ce tsakiya, sai ka ɗauka kamar tsakiyar yake nufi. Shi sa an alƙur'ani ya magana ma, shi sa da yawa ba lalle hankalin ka ya gano ba, sai a faɗa abu da sunan kaza amma kaza yake nufi. Saboda haka nan ana nufin ba speaker za a kiran sallah. Na'am.
في داخل المسجد ويقيم.
Sai bayan ya yi kiran sallah ƙasa ƙasa, ba speaker dai kenan, ko da ƙarfi ya cikin masallacin wasu ba su je ba tunda bai kai speaker ba, sannan sai ya tada ya kama.
ثم يصليها.
Sannan shi liman ya sallaci sallar isha.
ثم
An ce a tsakanin nan ba za a tashi a yi nafila a tsakani ba, an gane ai. Yawa zina li isha'i isar magribi azana laysa bil ali, kiran sallar da ba da ƙarfi za a yi ba, ba su fika kenan. Wa zahiru, abin da yake a fili, anna hadal azana, wannan kiran sallah shi matsayinsa ba fa sunna ba ne, musabi ne shi wannan na biyu. Na farkon na magariba shine sunnar da kake kanta, amma wannan na isha na ƙasa ƙasa shi bai kai wancan girma ba. Shi wancan ba kira mutane kai su zo ba, kuma ka jirkinta suka zo aka yi magariba da su. To kiran sallah na biyu mai matsayinsa? Wa kake kira? Wa kake kira?
Inda duk gasu nan.
Duk ga su. To me ne kira? Sai ya ce to musabi ne. In baka bi malamai ba ka gane haka? In baka bi malamai ba ba ka gane haka ba. Sai ce musabi ne, li'annahu laysa jama'atun tudlabu, da ba ya ba wasu jama'a ke nema ba, already ga su. Eh, ba wasu jama'a ce ta ɗulubu gaira jama'atin, laysa jama'atan ta ɗulubu gaira, ba wasu jama'a ce da take nema ba. Kuma ya ce wala yasqidu talabal azani laha fi waqtiha. Gaya ma gaskiya, wannan kiran sallar bai soke na in makutarin isha ya zo, mu zo mu ji wasu masallatan sun kwalla kiran sallah ba. Bayan an gama an tafi, sai ga wasu sun taho, su a inda suka baro ma ba a ruwan ba. Ana irin wannan ko ba yi? Wani lokaci kana zaune a mota sai ga tato da ruwa a jikinta, wai ruwa aka yi a can. To sai ga wasu sun zo sun kai adadin da za su yi sallah, kuma isha ta yi dalle isha, waɗancan sun riga sun yi sun tafi. To wannan kiran sallar da aka yi bai haramta musu su yi kiran sallah ta wata wajen ce ta gaskiya ba. Wannan ma ta gaskiya ce tun da shari'a ta da ita. Yanzu duk wannan in ba gurin malamai kaje ba sai haɗa rigima. Mustahabin nan ya zo ya haɗa rigima, ko abin da yake makaruhi zo ya haɗa rigima. Kun babbarin la kun zo kuna rigima akan mustahabi ko makaruhi. Bai hana a kiran sallah lokaci ya zo ba. Wai azunna la inda dukuli waqtiha, an gane yayi. Kuma nan tsakanin magariba da isha ba a nafila, kuma nan ma an yi ishar ba za a yi shafa'i da wuturi ba, musamman wuturi sai lokaci ya shiga. Wasu ma suna cewa ko tasbihi ba za a yi ba, amma magana tana da rauni. Tsakanin magariba da isha dai an yi magariba ka yin tasbihi 33, tamid Allahu akbar 33 uku nan, ko kuma ka bari. An gane yayi. Sai ya ce me?
Thumma yansarifuna.
Malam ya ce da an gama sallah ko ya fita. To da wani sauƙi ya kai muku. Ka san a nan yan sarifuna abin da malamai suka tattauna a nan, tunda ba su tafi ba, In zai kuskura suka zauna, to wai ruwan zaman ake ne ya tsare su, ko duhun ne ya tsare su, ko bayan sun gama sallah ji suka kama ana rigima rigima a gari fa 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 fa, suka zauna har ishar ta zo, ta wata ta ɓaci. A wani ƙauli fa an yanka ta tashi, an yanka ta tashi. Tunda ai ta haka an sauƙaƙa musu su sallah su ba, amma da suka kaga idan muka ci wannan kauli mu ta Madina, mu da muke karatun wazifa, bayan mun yi sallah muna cikin wazifa har lokaci yayi, to an yanka ta tashi. Amma kauli ne mun ɗauki wanda bata tashi ba da aka yanka ta yanku. Amma da iya mu kaɗai ne a masallacin da wane ne, ai za mu iya bari ma sallar ishan mu sai mun gama wazifa. Eh, sai ne sun mayan sarifuna sai su tafi.
وعليهم إسفار قبل مغيب الشفق.
Har ga haske ma a gari din, har ga haske a gare su gari sararewa kabala magibi shafaƙi, kafin magibi shafaƙi. Ba za a yi wuturi ba sai bayan ainihin shafaƙi ya ɓuya. Ba za a yi wuturi ba sai lokacin sallar isha na haƙiƙa ya shiga. Za mu tsaya nan saboda lokaci. Eh, daɗe motsa dai ake a cikin matsalolin sallar. Kaga dai a hankali a hankali dai matsalar nan 12,000 ko ba a gama da su ba dai a ci abin da aka ci. Ana ɗan rarragewa. Na dama ba ta kai dole sai ka kasa ba, an kace sai ka kasa, ai sallah sai dai a hankali kuma. Yawwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.